وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara ƙaddara haɗuwarmu da wannan fusako masu tarin albarka a wannan shiri Domin Iyali. A kuma wannan gaba da muke tattauna wannan shiri mai taken sabunta rayuwar ma'aurata. A tare da ni, kamar yadda ya gabata, muna tare da babban shehin malamin nan, Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda shi ne muke tattauna wannan shiri. Malamin ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan masu kallon mu suna bibiye da mu a shirin da ya gabata, Malam ya ɗauko mana bayani mai kama hankali akan dalilan da suke jawo ƙosawa a rayuwar ma'aurata, wanda ya mana jawabi, ya fara gaya mana dalilai na farko, rashin samun cikakkiyar soyayya tsakanin ma'auratan nan tun gabanin a ce sun yi wannan aure. Abu na biyu kuma shine rashin samun daidaito na ɓangaren fahimta da wayewa da makamantan irin waɗannan abubuwan a tsakanin su waɗannan ma'aurata. Abu na uku kuma shine rashin fahimta ta kowanne ɗaya daga cikinsu tsakanin shi miji da mata ɗin, ya fahimci wane ne shi. Malam ya ɗauko mana wannan bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Da haka yanzu ba tare ɓata lokaci ba, malam, muna so wannan musamman matashiya ta uku ɗin nan a ɗan ƙara ta mana ita saboda masu kallon mu su ya kasance abin ya ɗan ƙara shiga wannan ɗinsu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Wisal, a kuma wannan fili mai albarka, filin Domin Iyali, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Waɗanda suke biye da mu a cikin darussa da suka gabata, babu shakka mun kwana inda muke magana akan dalilai da suke taimakawa wajen samun ƙosawa a zamantakewa ta aure.
Na'am. Na'am.
Mace ta ji miji ya gundure ta, kaman ba wanda da take faɗa wa kalmomin ƙauna da soyayya, take cewa masoyi na, rabin raina, ko kai ko rijiya, wato kaman ba shi ba.
Kake tunani haka.
Shi kuma miji ya ji matar ta gundure shi, kaman ba shi ne ya gagara bacci a daren da aka ce an bashi ita ba, ya gagara bacci daren da aka ɗaura aure, ya kai goro ya kai mari, wato da ƙauna da soyayya raɗau raɗau, babu abin da bai nuna ba, sai zama kaman ba ita ba.
Gaskiya ne.
Muna cikin dalili na uku inda muka ce shine wato rashin fahimtar shaksiyar juna yana daga cikin abin da ke haifar da wannan matsala. Wato kai a matsayinka namiji ya kamata ka fahimci wa ake cewa mace, sannan ya ɗabi'a ta take, ya Allah ya yi ta.
Gaskiya ne.
Wannan zai sa ka yi mu'amala da ita irin mu'amalar da ya kamata. Ita ma akwai buƙatar ta san wane ne namiji, ya shaksiyarsa take, domin ya yi mu'amala da ita irin mu'amalar da ya kamata. Ita kuma idan miji na mu'amala da ita, ta san namiji ne ke mu'amala da ita, ba mace ce ke mu'amala da ita ba.
Gaskiya ne.
Shi namiji akwai yanayin shi, akwai yadda Allah ya yi shi, da ta wannan gefen to kuma sai ta haɗa da wani haƙuri na musamman. Shi ma ya yi mata kallon cewa fa in yana hulɗa da ita ba namiji ɗan uwansa ne yake mu'amala da shi ba, yanzu yana mu'amala ne da wa?
Gaskiya ne wannan.
Yana mu'amala ne da mace. Akwai yanayinta, akwai ɗabi'arta, da haka Allah maɗaukin sarki ya yi ta. In an samu ɗabi'ar tarin jaye ta, dama ya san dama haka take, ba a zo mashi da wani sabon abu ba, a zo mashi da sabon mamaki ba. Kuma ya zai iya yin adjusting shi karan kansa, ya zama ya sassauto yadda zai iya tafiya da wannan ɗabi'ar tata. Ita ma ya za a yi ta ɗan ƙara ɗagowa domin ta ga cewa wato ta iya mara masa baya an tafi. To in ba a samu wannan ba, to yana da hatsari ƙwarai da gaske.
Kuma wani abu da maluma suka gano, wannan yana daga abin da ya fi komai muhimmanci da ta'asiri a wajen zamantakewa ta ainihin wato ma'aurata. Rashin fahimtar wannan shi yake kawo yawancin matsalolin da ake samu.
Gaskiya ne.
Yanzu misali zaka ga, yanzu misali namiji matarsa ta kawo masa complaint ko tana ciwon ciki ko tana ciwon kai. To mai ƙoƙarin shine zai tunanin bari ya je siyo magani ya kawo mata. Shi ya ɗauka da ya je ya siyo magani ya ce to ganin biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, ya warware matsala. Wala mai ƙoƙari ƙoƙari a ciki kenan. Wanda ma ba mai ƙoƙari ba ne, idan ta faɗi masa kan tana ciwo to faɗa zai hauta da shi. To ai dama laifinki ne, jiya baki kwanta da wuri ba, na faɗa miki wannan dogo firar da kike yi illa ne. Wani ma sallar dare take sai ce wai sallar daren da take bata bacci shi ya jawo mata wannan ciwon kan.
Wannan ciwon kan ta.
Ba ma wai tunanin ya samo mata magani yake ba, shi na ƙoƙari ya nuna mata ma laifinta ne, ita ce ta jawo kanta. In wani complaint ta kawo sai ya tsaya ya tirsasa ta, ya faɗa mata abin da zai iya gaya mata na ita ta jawo, ko ya ce ragganci ne ko raki ne ko na abu mai kama da haka, kamin ma ya je ya siyo. Wanda kama je ka siyo maganin kawai ka kawo, a rayuwa irin ta mace baka warware matsalar ba. Ita abin da take buƙata ka nuna mata soyayya da ƙauna. Mai gida kaina na ciwo, kan kike ciwo? Eh, subhanallah subhanallah, da Allah dan matso daga kusa. In ta dan matso ka dan riƙe ta, ka dan shafa kan nata, ka dan tattaba kuma ai ko ga kan naki da dumi, ka dan tattaba, ka nuna mata tausayi, ka nuna mata a ranka abin ya dame ka.
To ita wannan.
To ita daga nan ka warware mata rabin matsala, sai ta ji kan ya fara warwarewa. Ka ce amma Allah madaukin sarki ya da zaki samu sauƙi, bari in miki addu'a kamin in je in samo miki magani.
Allahu akbar.
Sai to wannan ba ta muhimmanci da kai da wannan tausayawar da kai mata, sai ya ƙara bata natsuwa, sai ya ƙara bata kwanciyar hankali. Damuwar da take ciki sai ta ji ba damuwa ba ce. Wato daga nan in ma aka yi sa'a sai ta warke kamin a kawo magani. In za ka je siyo magani ta ce gaskiya yanzu daga nan ka tafi har wajen siyo magani, ka ɗan bari zuwa an jima mana, ina jin fa kamar ma kan ya fara sauƙi.
Rahama sai ta shigo kuma.
Wato saboda wannan rahamar ta shigo, yanzu an samu mawadda wa rahama, ita ma rahamar ta ƙara shigowa.
Allahu
Yanzu ko yara ne a makaranta, sai yaro ya zo ya same ka kana malami a makaranta, ya ce ciki na na ciwo, ka ce to miƙo ruwa, sai ka miƙo ruwa, bari na maka addu'a, sai ka yi, ka bashi ka ce ya sha. An jima kaɗan za ga ya ci gaba da wasa da yara, saboda psychologically yana ganin tunda da kai a matsayinka na malamin sa kai ne ka masa addu'an Allah da zai warke, saboda a matsayinsa na yaro na ƙarami abin da ya imani da shi kenan. To wannan yanayin tunanin to yana daga cikin babban abin da yake da muhimmanci a wajen irin wannan mu'amala. Duk lokacin da ka zo za ka yi mu'amala da ita, ka yi la'akari da ita, ita wace ce, abin da take buƙata ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata tausayi. In ka ganta cikin damuwa, kada ka rena damuwar, a ɗauki damuwar da muhimmanci, samu kalmomin da za ka faɗa mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida sai ga matarsa Safiya tana kuka. Annabi ya ganta tana kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ke Safiya, me ya faru kike kuka? Hawaye na zuba idanunta ba su daina ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya matso kusa da ita, ya kama hannunta, yana kama hannunta sai ta ji hawayen sun tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa mai albarka mai daraja yana share mata hawaye daga fuskarta. Yana me yasa me yake masoyiyata kike kuka, lafiya me ya faru? Can dai ta samu baki yi magana, ta ce ya Rasulallah, wance ce cikin matanka ta ce min bintu Yahudi, yar ba Yahudi. Manzo Allah sai ya murmushi ta, domin ita Safiya Yahudiya, ba Yahudiya ce, asalin iyayenta kakanninta Yahudawa ne.
Asalin iyayenta kakannin Yahudawa ne.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta sai ya murmushi, ya ce saboda an ce miki yar ba Yahudi shine abin ya bata miki rai? Ta ce ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce to an ce miki yar, duk wanda ya ce miki yar ba Yahudi to bai gama sanin ke wace ce ba. Ya ce kada ki manta, ke yar annabin Allah ce, babbanki annabin Allah ne, mijinki annabin Allah ne.
Allahu akbar.
Saboda me? Wato tana da alaka zuri'ar dan Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka cikin kakanninta akwai Annabi Musa, shi yasa ya ce babanta annabin Allah ne. Akwai Harun dan uwan Annabi Musa, ya ce babbanki annabin Allah ne. Sannan waye mai gidan? Ya ce ni kuma Rasulullah, ni ko ni ne mai gidanki.
Ka duba gani, ka duba ga yadda ya mu'amala da ka duba gani.
Wace daraja ce ta wuce wannan a duniya?
Shikenan sai ta ji wani sanyi a ranta.
Safiya bata san sanda ta tuntsire dariya ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Allah.
Bakin cikin ya fita daga fuskarta, an riga an warware matsalar.
Ya warware matsala gaba ɗaya.
To amma ka zo ka sai tana kuka, kace ke dakata, ban san rashin hankali, ni wannan kukan banza da wofi ba, to me aka miki a cikin gidan nan da zaki zo kina mutane kuka? Sai ya zama yanzu abin da ka zo mata da shi ya fi tada mata hankali, ya fi ƙara mata.
Wani baƙin ciki gaskiya ne.
Yanzu ka ƙara wa taɓo ruwa, ka ƙara mata bala'i kan bala'in da take ciki. Nuna mata matsalar ƙarama ce, lallashe ta. To nan ne kai mata hudda irin huddar da ya kamata a mata.
Ta mata gaskiya ne.
In ka ɗauka irin huddar da kake yi da ƙarti yan uwanka a waje, ita ce huddar da za ka yi da ita, to ba kai mata adalci ba.
Ita irin abin da take buƙata na ƙauna da soyayya kenan. Wannan ne dalilin da ya sa ita mace ko aurenta za ka yi, idan za ka auri mace, to ka fi son ka samu wacce siffofinta sun saba da siffofin namiji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mace ba ta son ta auri namiji da ke da siffarta.
Gaskiya ne.
Haka shi ma bai son ya auri mace.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu ka yi sabuwar amarya, ka shigo ɗaki babu wutar lantarki, ka ɗan laluba ka taɓa amarya sai ka ji ta da gemu da saje, ai sai ka sa ihu kai waje da gudu, saboda ka same ta da wata siffa wacce ba siffa ce a ka'ida ta mata ba, siffa ce ta wa?
Gaskiya ne wannan.
Ta maza.
Ta maza ce.
Na'am, mace ana so ta zama raguwa, mai saurin kuka, mai tsananin kunya, matsorai, irin waɗannan siffofin na rauni da musulunci ya siffanta ta da su.
Shi sa ka kira su da kayan ƙarau ai.
Shi yasa aka kira su da kayan karwai da su faɗi ƙasa sai su fashe, rifkan bin qawarir, in an ba su suka faɗi ƙasa sai su fashe.
Rifƙan bil ƙawarir. Eh, ƙwarai. Yadda manzo sallallahu alaihi kayan ƙarau gaskiya ne.
To ita mace da take kenan. Shi namiji ana buƙatar a samu mai babban murya saboda ya daka tsawa a fagen daga, ya yi kabbara, ya tinkari abokan gaba. Ita kuma mace ana so ta zama mai siririyar murya. Idan ka samu mace mai ƙato murya kuna fira, wani sai ya faɗo ya ɗauka baƙo kai. Kaga an samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. So ba za ka so ka aure irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Namiji ana son jarumi mai ƙarfin bala'i. To amma ka ce ga wata budurwa mai ƙarfin bala'i, duk anguwar babu wanda ba ta kadawa, za ka yadda ka aure ta?
A to kaga ai akwai matsala wannan ba ta ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba za ka yadda ka aure ta ba. Malamai suka ce yana ma daga cikin dalilin da ya sa da Allah maɗaukin sarki ya zo siffanta 'yan aljanna, 'ya'yan aljanna a cikin aljanna, sai kira su da ainihin wildanu mukhalladun, sai ce idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. In ka gansu zaka ɗauka lu'lu'u ne wanda aka watsa. A ɗebi lu'lu'u a ainihin wato tafin hannu a watsa a kan fulo ko a watsa kan tile ko a watsa kan tire ko kan faranti, za ka ga yana gudu yana motsi. To haka wa'annan yara suke a cikin aljanna.
Yana ɗaukan ido duk inda ya watsu ɗin nan.
Yana ɗaukar ido duk inda ya watsu, yana ɗaukar ido. Malamai suka ce dalilin da yasa aka siffanta yaran aljanna da wannan, saboda yaro siffa biyu ake buƙata ya zama yana da ita, shine kuma siffar da lu'ulu'u yake samu idan aka watsa shi a ƙasa.
Gaskiya ne. Na'am.
Siffa ta farko shine ɗaukar ido. To haka suke suna walƙiya suna ɗaukar ido yaran aljanna. Siffa ta biyu, yaro ana bukatan kai ya zama a daskare a wuri ɗaya, kar ya zama mai sanyin jiki. Ana son yaro a same shi da kazar-kazar.
Gaskiya kaza kaza.
Kafi ya so ka ga yaro mai zafin nama, mai kazar-kazar, yayi nan yayi nan, ya fita da gudu ya dawo, sai ka tsaya kana ta kallon shi yana baka sha'awa fiye da wanda yana zaune dunkun dunkun kowane lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan gaskiya ne.
To amma su 'yan matan aljanna da Allah zai siffanta su, sai bai ce musu lu'ulu'un mansura ba, sai ce lu'ulu'un maknun.
Allahu Akbar.
Wato lu'ulu'u, wato wanda aka sanya shi a cikin kwasfasa yana lulluɓe, an taske shi a wuri guda ɗaya.
An taske shi.
Me yasa aka ce an taske shi a wuri guda ɗaya? Saboda ita mace ba son ta zama mai zafin nama. Yaro da ake so ya zama mai zafin nama. Yanzu da zaka samu wata mai zafin nama ka auro ta, ka ce Talatu, ta ce meye?
Eh,
Ka ce kawo ruwan isha, ta tashi dikir dikir kamin kai haka ta ɗebo ta kawo
akwai matsala malam.
buta, dikir dikir ta je ta kawo abinci, ai ba za ta burge ka ba.
Akwai matsala. Gaskiya ne.
Abin da kake buƙata Talatu, eh, kawo mu ruwa in sha. Ta ce to mai gida, bari in kawo maka. Bismillah, ta ɗan haka ɗan cikin ɗan lankwasa da kwalisa, ta ɗan miƙe.
A jiya haka.
In ta ɗan miƙe ma ta ɗan dakata hatta ya uda kullu faqarin ila mawdu'i. Sannan ko ta ɗan ba da step, tana ɗan takawa cikin rangwada da kwalisa da karairaya. In carbi kake ja sai ka dakata tukunna, saboda yanzu akwai wani muhimmin lamari da yake faruwa wanda yake ɗaukar hankalinka.
Yauwa. Wane mutum.
Idan ta je ta ɗan kawo kofin, kada ta ciko shi makil da ruwa, ta ɗan zubo tirikwata, ba ta ciko shi sosai ba. Sannan ta zo ta ɗan kawo, ta ɗan ainihin wato miƙa maka da ɗan hannu a cikin shagwaba ka karɓa. To sai ka ji a jikinka ka aure mace.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan ita ce ɗabi'ar da mace take da shi. To idan baka fahimci yanayin ɗabi'a ta mace ba, sai zama wannan ɗabi'ar tata da ita ya kamata ta baka sha'awa, sai zama haushi take baka, sai zama kana mu'amala da ita kamar namiji kake mu'amala da shi.
To kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ne gaskiya.
To kaga nan gurin dole ne za ta gundura da kai.
Rashin sanin wannan gaskiya ne dole ka
Lokaci kankani sai ta ji sanda take maka ya fita daga cikin ranta, sai ta fara kallon ka da wani mara tausayi, sai ta fara rinka kallon ka da wani mugu. Kai ko kana kallon ta da wata sakaliya, wata raguwa, wata mara amfani a cikin gida. To kamin ka ankara sai ka ga an kosa da juna, ta tsane ka, ka tsane ta. Idan ba sa'a ba sai a ci gaba da samun matsala.
To kaga malam a kan wannan gaɓar kaga dai wannan ya kamata a ce su gaskiyar lamari maza su fahimci wannan abu.
Na'am.
Gaskiya muna kira ga maza ya kamata su fahimci ɗabi'ar mace.
Mm.
Mace ce abu ce da take da buƙatar ka nuna mata soyayya, ka shagwaɓa ta, ka nuna mata cewar kai gabaki ɗaya ɗin nan ita ta aba ce mai matuƙar muhimmanci da sauransu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kuma malam kamar yadda ƙari akan abin da kuka faɗa, malamai wanda suke karantar yanayin ɗabi'a ta ɗan adam sukan ƙarin bayani akan cewar yanayin ita mace da ya kamata su ma a ce Su matan sun fahimta da yanayin namiji, musamman a gurin bayayya tsakanin soyayya.
Mm. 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 Wannan gaskiya ne.
Ita mace ta fi son ta ringa jin lafazin soyayya ɗin nan, cewar ina son ki, ma'ana namiji ya ringa yawan maimaita mata wannan abubuwan.
Mm, mm. Mm, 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 mm.
Kamar yadda ita take son wannan abubuwan ko kuma take yawan gaya wa mijin. Yanzu zaka ga idan zaka tsaya ka auna mace ta fi gaya wa miji cewar ina son ka, ina ƙaunar ka sau 100,000 sai ta gaya masa.
Mm.
Amma shi ba lallai ba ne ya iya gaya mata sau 100 a rayuwarsa gabaki ɗaya.
Mm. Mm, mm, mm.
Yana jin nauyin ya fitar da wannan kalmar a wannan. To ya kamata su mata su fahimci cewar ba wai ƙinsu ba ne ba yake.
Mm.
Shi ɗabi'arsa ce a namiji.
Mm, mm.
Shi namiji babban abin da yake so in zai nuna cewar yana bala'in ƙaunar mace ya kai matuƙa gurin santa da ƙaunarta shine mai albazal.
Mm. Mm. Ne mata kyauta.
Ya bata kyauta.
Mm.
Ya je ya siyo wani abu ya bata, shi yana gani ƙarshen ya nuna yau wa nuna cewar yana son ta ɗin nan, maimakon wannan lafazin da zai furta a baki, to ya je ya siyo mata wani abu ya kawo mata, to shi yana ga shi ne soyayya a gurinsa.
Ya gama bajinta. Mm. Mm, mm. Mm. Mm, mm.
To ita kuma ba ta son haka.
Mm, mm.
Ita wannan ba ta fiye yauwa, ba ta fiye ba shi wani balo ba.
Ya yi kaɗan. La'akari da shi ba. Mm, mm.
Ba ta fiye ba shi la'akari ba, ba ta fiye ba shi muhimmanci ba.
Mm. Mm.
Ita dai ta fi son kullum ta gaya mata ɗin nan ina son ki, ina ƙaunar ki, ina miki kaza.
Mm. Mm.
So ita wannan, so ka ga wannan ɗabi'ar ya kamata gaskiya a fahimci.
Mm. Mm. Mm.
Da yawa daga cikin aurarraki karamakallahu suna samun matsala sakamakon irin wannan.
Mm. Mm.
Akwai matan da ita an jarabe ta duk abin da za ka mata a duniya, in ba ta ji wannan lafuzza na ina son ki, ina ƙaunar ki ba yana fitowa daga bakin miji, to za ka gani gabaki ɗaya kusan a gurinta ita ba a son ta, ba a ƙaunarta.
Mm. Mm. Na ƙauna da soyayya ba. Mm. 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 Ba a yi komi ba. Eh. To kaga ita ko bata fahimci shaksiya ta namiji ba.
Yauwa,
Wanda in ta fahimci shaksiya ta namiji, to ita kuma za ta sanya da ita kuma za ta taso, ita kuma ta yi adjusting daga matsayinta kamar yadda muka ambata, domin a samu tafiya daidai da yadda ya kamata a tafi da shi.
yauwa. A samu ta. Abu ne gaskiya wanda yana da buƙatar gaskiya malam, inda a ce muna da lokaci kamata ya mu ware akan shi karan kansa wannan magana da.
Wani ɗan uwa yana gaya mun cewa akwai wani wanda matarsa bai taɓa ce mata yana son ta ba.
To.
Ya faɗa mata bai taɓa ba. To ran nan abokai sai suka yi mashi nasiha, yau kan kaɗan jarraba, domin fa ita mace ga irin yadda take, ga irin yadda take, ga irin yadda take. To me ban mata? Zan siya mata zani mai tsada, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza.
To ka ga yauwa, to ha, to ka ga shi ɗabi'arsa kenan.
To kaga shi ya gama kai ƙololuwa abin da ya kamata yake.
Yau a so yauwa.
To in ban san ta zan mata wannan duka? Suka ce a duk da dai kana mata kuma haka yake, duk yadda ya kamata ka nuna soyayya ka nuna, amma dai ka ɗan gaya mata. Da aka matsa shine aka bashi waya, shine ya kira ta ya bugo mata. Wance ya lafiya lafiya, ce kin san me yasa na kira ki? Ce wallahi ina zaune sai na ji banda tunanin ki ba abin da nake. Wallahi ni ban taɓa sanin haka nake ƙaunar ki ba. Ni ban jin akwai wata yarinya da nake so a duniyar nan kamar sai ta suma saboda tsabar daɗi da ya kama ta a daidai wannan lokaci.
To ka duba gani.
Amma fa ya ba irin zani da bai siyo ba, ba irin.
To wannan shi ne gaskiya ya kamata
To akwai buƙatar mata su fahimci shi namiji a iya bajintarsa da fahimtarsa da kuma yanayin ɗabi'arsa, shi yana ganin idan ya riƙe gida yayi abin da ya kamata ya yi a cikin gida, shi yake nuna alamar ƙauna.
su fahimci wannan.
Domin inda bai santa ba zai wannan ba, kuma gaskiya ne.
Malam, akwai
Idan bai santa bai ƙaunata bai kamata a ce yayi wannan ba.
matar da za ka gani ana ɗan wannan, za ka kana jin irin wannan labaran, za ka ce mata za ka yi kawai kana son ta, sai dai ka ga tana kuka, tana hawaye saboda daɗi.
Eh, saboda wani abu ne da bata saba ji ba.
Yauwa, ita kawai tana ganin a duniya ka gama biya mata komai, ka ce mata kana son ta. To kaga ya kamata yayi su mata su fahimci wannan ɗabi'ar ta maza, su kauce su kuma maza su fahimci da don haka sai a ɗan sassauto ɗin yadda ka faɗa.
Su kuma maza su fahimci wannan ɗabi'a ta mata. Sai a ɗan sassauto, sai a ɗan yi adjusting.
Shi ya ɗan ringa dagewa haka yana ɗan faɗa ɗin nan.
Eh, yayi ƙunar baƙin wake.
Ko da yauwa a kwana uku ne biyu haka ya ɗan faɗa dai ina son ki, ina ƙaunar ki sau ɗaya sau biyu, maimakon ta ji a shekara bai taɓa gaya mata ba.
Bai taɓa faɗa wani sau guda.
Dan dama irin amfani irin waɗannan 'yan tattaunawa kenan saboda a gano ina bakin zaren yake.
Yadda za a samu haɗuwa tafi tare.
Yauwa, ɗan wannan ɗinsa. To
Kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana son mutum ka gaya mashi.
ka gaya masa.
Wani ya wuce annabi na tare da wani ya ce ya Rasulullah wannan ina ƙauna shi. Annabi ya ce ka gaya masa, ya ce ashe je ka gaya mashi.
Je gaya masa gaskiya.
Ya je ya same shi ya ce inni uhibbuka fillah. To kaga kenan ashe ka ce wa matarka ina son ta aiki ne da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar kana son ta annabi ya ce ka gaya mata. Kada ka dogara da ka yi cefane, ka saya mata riga, ka sai takalmi, ka yi mata kaza, za ta je gida ka mata hidima.
Gaskiya ne.
Babu shakka wannan soyayya ne kuma ka yi ƙoƙari, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ka gano ɗabi'ar ta ce ita wannan. To tunda abin kuma ga hadisi ya goyi bayan shi, to sai ka ɗan kamanta.
Gaskiya ne.
Ke kuma ki gane cewa fa ɗabi'ar namiji sai haka shi.
Gaskiya ne.
Shi yana ganin idan yayi wa'annan abubuwan fa ya riga ya kammala. Dan bai gaya miki ba karki ɗauka ba soyayya yake miki ba, karki ɗauka ba ƙaunar ki yake ba.
Gaskiya ne.
Soyayyar tana nan, ƙaunar tana nan. Shi dai haka aka yi shi, bakinsa a cije ba zai iya cewa yana son ki ba. Gani yake kamar in ya faɗi wannan wato ba ma buƙatar wannan.
Ya faɗi. Eh, ba gaskiya ne.
Me ma ya taso har da za a ce sai na zo na ce mata ta ina son ta. To in ba na son ta zan zauna tare da ita?
Gaskiya ne. To kaga gaskiya malam, wannan rashin fahimtar wannan abubuwan
To idan duka waɗannan guda biyu suka sassauto, aka zo aka haɗu a tsakiya, ita ta yi appreciating ɗan abin da ya yi, shi kuma ya yi ƙunar baƙin wake ya daddage ya ɗan biya mata buƙatar ta, ya ɗan nuna mata irin wannan ƙauna da soyayya, to za ka ga an ƙara samun kwanciyar hankali Da kuma zamantakewa mai albarka a cikin gida.
sai ga an To kaga malam, rashin sanin wannan abubuwan kamar yadda gaskiya yana ɗaya daga cikin dalilan da zai jawo gundurar wannan ɗin.
Allah ta'ala ya samu dace. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To malam, a nasa akwai wasu dalilan kuma ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To ina ga za mu ɗan je hutun rabin lokaci, insha Allah muka da sai mu ɗora insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, a nan ne za mu je hutun rabin lokaci insha Allah ta'ala, amma kai tsaye insha Allah muna dawowa za mu ci gaba da waɗannan daɗaɗɗen bayanai da malam ya ɗauko mana. Fatan Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
هدي الحبيب يقودني.
عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصلاة؟ فقال أبو الدرداء: قلنا بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، وفساد ذات البين الحالقة.
ونعانق العيش الهني، نحيا ونرشف من شذا، نحيا ونرشف من شذا. من يبني بيتا يؤويه، من يجري نهرا يرويه، من يزرع أملا يحييه، كيف بمن يبني الإنسان؟
ساعات تمضي وثواني يتخللها صوت أذاني، فتلبي روحك مسرعة لنداء الملك الرحمن، وتريد الخير لمن تهوى، لكن فاحذر من نسيان. إن كنت تعلم إحسانا فأمر وادع وبالإحسان.
يهديه لسبيل القدس ليواكب أهل الإحسان.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatun wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune muku barka da dawowa hutun rabin lokaci a wannan shiri domin iyali, wanda muka yi masa take haɗuwar mu ta yau da sabunta rayuwar ma'aurata. A tare da ni akwai babban baƙonmu a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda sanannen malami ne mai fafutuka, mai kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka malam ne maka barka da dawowa wannan fili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam ya yi mana bayanai, ya ɗauko mana bayanai akan dalilan da yake jawo a ringa samun gundura ko kuma ƙosawa a rayuwar ma'aurata, wanda ya ɗauko mana bayanai tiryan tiryan, sai kuma muka ɗan je hutun rabin lokaci. Naka malam, ba tare ɓata lokaci ba, ina so za mu ɗora akan bayanin waɗannan dalilan da suke jawo gundura ko kuma ƙosawa da take faruwa tsakanin ma'aurata.
Na'am, daga cikin dalilai da suke kawo kosawa tsakanin ma'aurata shine wato rashin sabuntawa da canjawa da nau'antar da uslubi na yanayin zamantakewa da harkokin cikin gida.
Na'am. To fa malam.
Shi ma wannan yana daga cikin abin da yake kawo kosawa.
Na'am.
Wato shi ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya yi shi da ɗabi'a ta son baƙon abu, ta son canjawa, ta son rashin lizimta abu guda ɗaya. Idan abinci ne zaka samu ɗan adam bai buƙatar ya zama abincin da ya ci da safe shi ya ci da rana shi ya ci da daddare shi ya sake karyawa da shi washe gari shi ya ci da rana. In ka jera masa wannan kwana da yawa, za a kai lokacin da abincin ya gundure shi, baya sha'awarsa.
Gundararsa zai gaskiya ne.
Wato shi ɗan adam komai yana buƙatar ya rinka samun canjawa, ya zama yana samun wannan nau'i yana canja wannan nau'i. To wannan ita ma rayuwar aure tana buƙatar irin wannan canja usulubai na yadda ake gudanar da harkoki da abubuwan da ake gudanarwa a cikin gida. Idan na ce canja usulubai, wato ta hanya da yawa. Ta hanyar kwalliyarki dole ana da buƙatar irin canja wa'annan usulubai. Irin ɗaurin ɗan kwalin da kike yake koya kala da yawa. In yau ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa, gobe tura shi ya kalli yamma maso gaba. Wato idan kina yawan canja usulubi na dress ɗinki, Duk sanda mai gida zo kusa da ke, sai ga kaman ba ke bace, sai kaman wata sabuwa ce, saboda yanayin canjin uslubi na ainihin dress da shiga da kike a cikin gida.
Wata sabuwa ce. Gaskiya ne wannan.
Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajen mace. Akwai wani abu da mata suke sai kaman hauka ne ko rashin aiki ne.
To.
To ba abu ne da yake da muhimmanci. Za ka ga mace ɗaki guda ɗaya take da shi, ga gadonta, ga kujeru, ga wardrobe, ga waye. Bayan ɗan wasu watanni sai ga ta ja gadon ta mai da shi can, ta dawo da kujerun nan, an tura dogon yaro ya koma can, gajeren yaro ya koma can, an yi waye, an yi waye.
To. Ɗakin an canza shi gabaki ɗaya. To fa.
In ka shigo, sanda ka fara shigo sai kaman ba ɗakin ba ne. Sai ka tsaya ka kalla ka ga babu wani abu bako da aka kawo.
Allah.
A'a, kayayyakin da ke cikin ɗakin ne kawai an canja musu position ne. To wannan canjin nau'antakar da aka yi, in za ka kwana rana a ɗakin sai ka ji kamar wani bakon ɗaki yau za ka kwana a ciki.
Allahu akbar.
Wannan sai ya ƙara baka nishaɗi, ya ƙara baka sha'awa. Canja nau'uka na abinci. Yawanci matanmu suna da sakaci wajen koyan abinci. Yanzu mu matar Bahaushe, idan ka kawo mata masara, to abin da sani to za a yi. Idan ka san a Sahihul Bukhari aka samu hadisi ingantacce cewa masara to ake da ita. To ai kaga babu at-tanawwu.
Gaskiya ne.
A an ka kawo mata gero, ta san kunu za a yi ko fura za a yi da shi.
Wanda za a iya sana'anta wasu abubuwa, eh, gaskiya gaskiya.
A za a iya sarrafa shi abinci kala daban-daban, iri daban-daban.
Haka dai.
To wannan akwai buƙatan ki koya wa mai gida wannan. Buhun gero kawai ya kawo, in yau ya samu an masa fura da geron, gobe ya samu an masa waina. Jibi in ya dawo ya samu an masa dambu, gata in ya wato a rinka caccanja usuluban abinci. Wannan yana sabunta soyayya. Sai ka ga duk sanda ya zo ya samu wani bakon abu a cikin gidansa, abun sai ya bashi sha'awa, sai ka gan shi har yanzu cikin nishaɗi.
Gaskiya.
Kaman ba mata, ita mace guda ɗaya ce amma ta zama kaman mata da yawa ne suke sarrafa abubuwa.
Gaskiya ne.
Shi kuma wannan dole sai an ɗauki matakai masu ƙarfi. Zan yi amfani da wannan gaba na kira zuwa ga ainihin wato iyaye mata da su ɗauki mataki na koya wa 'ya'yayensu abinci, koya musu kuma abinci bi ma'anar kalima kamin su tafi zuwa ga gidajen mazaje. A tabbatar an koya musu. Za ka samu yarinya da safe ta tafi makarantar boko, da yamma ta tafi islamiyya, da dare ta je ajin hadda. Wannan yana da kyau, a yi boko, a yi islamiyya, a yi ajin hadda. To amma sani kicin shi ma wata makaranta ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Gaskiya. Wanda za ta iya rusa auren gaba ɗaya.
Da akwai tana iya rusa bokon da islamiyyar da ajin haddan gaba ɗaya. Shi mai gida a wajensa da ya auro yarinya ta haddace izo 20 amma bata iya abinci ba, ƙara ya zama izo 10 kawai ta haddace, sauran izo 10 ya zama girke-girke kala 10 ta koya da shi.
Subhanallah. Gaskiya.
Domin wannan zai ƙara sabuntar da soyayya. Za ka ga mai gida yana sha'awan baƙi su zo wajen shi. In baƙi suka zo, za a kawo musu abinci, za su ci cikin nishaɗi da karramawa, su yi addu'a da fatan alkhairi. Sai ya ji ya ƙara son matar. In akwai laifin da ta yi masa da rana ma sai ya manta.
Allah.
Akwai mutumin da matarsa za ta ɓata masa rai, amma idan ta shirya abinci mai kyau, ya zo ta kawo shi dining table, ya zo na ya fara cin abinci. In yi loma ɗaya, biyu, uku, da baya magana sai ya fara magana. Ya ce, "Eh, zo ki ji, ɗazu kin ga ina faɗa." Ta ce, "To ai mai gida laifi aka yi." Ce, "Eh, na san ina da saurin fushi, to amma fa ina da saurin hucewa." Kan ya gama cin abincin sai ka ga ya sauko gaba ɗaya. Wanda idan ya zo sake samun kuma abincin da ta masa, abincin bai yi ba, ko bai gamsar da shi ba, ko abin da ya ci da rana shi aka sake dawo masa da shi yanzu, sai ka ga ɓacin ran da yake da shi da sai ya zama ya ƙaru akan ɓacin ran da yake da shi a halin yanzu.
Gaskiya ne.
Saboda kar ki yaddar kanki wai ki iya sakandare ce an sake ki kin dire, ko kuma a makaranta kina dafa abinci kuma kin ci, kin ji abincin yayi daɗi. To da me zaki ji bai daɗi ba? Ke kika dafa abinci kika cinye kayanki kika ce yayi daɗi. Ke ce ɗalibar, ke kika rubuta tambayar, ke kika ansa tambayar, kika yi maki da kanki, kika ba kanki distinction.
Kaga dole ki ba kanki kici.
To ai ba yi nasara ba. A samo external examiner shine wanda zai zo.
Gaskiya ne.
Sannan tana yi wa abincin da ke dafa yanzu, abincin da ke kaɗai zaki shine ko ki da ƙawarki.
Gaskiya ne.
Ana iya yin auren ki a gidan da mutum 18 suke jira ki sauke abincin su ci a tukunya. Kin ga dole sai kin koyi abinci, kuma koyan abinci bi ma'anar kalima. Wannan yana daga cikin abin da ke da muhimmanci a rinka sabuntar da shi, wato ainihin wato a cikin gida. Yana da amfani ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Sannan usulubin gaisuwa da usulubin bankwana wa mai gida da usulubin soyayya da zaki nuna masa da ƙauna. Idan yau zai tafi kasuwa, kin raka shi har bakin zaure, kin tsaye da shi, kin masa addu'a da hawaye a idanunki, Allah ya tsare miki mai gida ya dawo. Ya tafi har ya dawo ke yake tunawa, saboda kin zo masa da wani sabon abu da bai san da shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lalle matan nan ƙaunata take, ba wacce za ta ɗau hankalinsa a waje. To in kullum zaki masa haka, akwai ran da zai saba da wannan. To wata rana kuma ya zama ba wannan ne zaki mashi ba. Sai ki rubuta wata 'yar takarda ta soyayya da ƙauna da kalmomin soyayya. In kin zo man bankwana, kin ɗan rungume shi ki masa bankwana, sai ki sa masa aljihu bai sani ba. Sai ya je zai ciro wata takardar kuɗi a aljihunsa zai saya ko zai sayar ko zai wani abu, sai ga wata takarda.
Allah.
Ya rasa sanda takardar ta shigo. Da ya buɗe sai ga ke ce kika rubuto masa kalmomin ƙauna da soyayya ne a ciki. Wato sai ya zauna yana karanta shi kaɗai, yana fara'a, yana murmushi, yana jan gemu, ana lafiya, yana ba koyi.
Gaskiya ne malam.
Saboda yanzu ka ga soyayya da aka zo masa da ita an canja mashi.
Wani abu ne daban kuma. Eh, gaskiya ne.
Ko in zai yi tafiya, ki rubuta wasiƙa ta soyayya da ƙauna da kalmomi masu kama da haka, ki sa masa a cikin rigar da kika san in ya je can lalle zai saka ta, ko wurin da kika san in ya buɗe lalle zai gani. Sai ya zama da kin zo masa da wata sabuwar ƙauna da sabuwar soyayya.
Gaskiya ne.
Idan taɗi za ku yi ko fira za ki, Kullum ki san menene zaki zo masa da shi. Kai ma haka ake buƙata matarka ka rinka nau'anta uslubai na ƙauna da soyayya da kake nuna mata.
Gaskiya ne. Malam, kuma a wannan gaɓar gaskiyar lamari ana sai ka ga kamar ana tauye mata haƙƙinsu a wannan ɓangaren sosai.
Eh,
Su sukan ɗan yi ƙoƙari ko da ƙaƙane ma dai za su ɗan yi su ɗan fafata, ta ɗan canza ɗan kalar ɗaki, ta ɗan canza rigar wannan, ta ɗan ƙuƙuta, ta ɗan rigar bacci haka, ta ɗan caccanza wannan.
su dan fafata. Eh, eh,
So amma shi fa wani namijin gaskiyar lamari za ga in yayi aure shekara 8 rigar baccinsa ɗaya ce.
eh, eh, ƙwarai da gaske, kuma rigar yinin sa ɗaya ce.
Duk yawwa rigar duk ta yi sufurin gaba ɗaya ta zama wata iri.
Da ya zo gida ya cire rigarsa sai ya ɗauko wata tsohuwar jallabiya daga gajeren wando sai ya saka ya mata ragajau a cikin gida.
Ta saka. To kaga malam, to kaga ai malam ba yadda za a yi. Dole ta riƙa jin gaskiya ta wannan.
Wannan jallabiya ta kai shekara wajen 10 wani abu tattare da shi.
To kaga malam shi sa malam wannan wani bawan Allah na taɓa ji yana faɗar cewar lokacin ana magana irin waɗannan abubuwa haka.
To,
Wallahi malam sai ya faɗi wani abu wanda abun akwai kama kai gaskiya da yawa a cikinsa.
na'am.
Ce yana da wata jallabiya wanda yake sa a gida gida, doguwa ce da sauransu.
Eh, eh,
Ta jima rigar nan ta yi sufurin, ta yi abubuwa.
eh, to ana goge ta har an daina gogewa.
Matar ashe rigar nan a duniya ba abun da ta tsana irin wannan rigar.
Sai dole ta tsare ta.
Saboda shi ba zai, ta ce ba zai mata kwalliya ba.
Eh, in zai fita.
In zai kwalliya sai dai in zai fita kasuwa ko sabgar aurensa ko sabgar abokai. Yana dawowa gida zai cire kaya.
Ya ɗebo wannan jallabiya.
Sai ya ɗauko wannan jallabiya ya saka. Ranar yake faɗa da kansa yake faɗa ya ce ya tafi ya fita sai matsala ta samu a gidansa, aka yi gobara.
Eh,
Yana dawowa an zo ana lissafa an kashe gobara, ba ta ɗan ci sosai ba dai ta ɗan ci wasu abubuwa.
eh,
Abun da ta fara lissafa masa ya ƙone a gidan nan wannan jallabiyar tasa.
wannan jallabiya.
Ashe ɗauke ta tayi ta ɓoye. Ta ce masa sa wannan. Ƙarshe dai ya gano cewar shiri ne ta yi da sauransu.
Eh,
Ƙarshe dai ta fito ta gaya masa cewa wallahi a duniya ba abun da ta tsana irin wannan jallabiya.
kamar wannan jallabiyar.
So ita jallabiya shekara da shekaru.
Eh, eh, nin
In aka wanke ta babu guga. Ta yi sufurin. Sannan kuma kullum ita ce da sauransu.
an haɗa ta da gajeren wando.
Yauwa to kuma haɗa da wannan. To kaga gaskiya malam su ma matan ya kamata a ringa ɗan ba su haƙƙinsu gaskiya ta nan ɓangaren gaskiya. Shi zai taimaka ɗin su daina rayuwar ta daina yauwa.
Ta daina gudura su.
To amma maza su matan kamar yadda na faɗa gaskiya suna ɗan ƙoƙari. Su ɗan sabunta haka da su, amma gaskiya malam mazan ban sani ba wani ɗan jan hankali za a yi wa su mazan a nan gurin.
Gaskiya wajibi ne kaga kai kana fita kana hulɗa da jama'a, kana da wasu harkokin da za su baka ɗan sararawa, su ɗan sa ka ɗan numfasa, su ɗan riƙe maka hankali.
Su ɗauke ma hankali gaskiya ne.
Amma ita wannan baiwar Allah gidan nan nan ne duniyarta, ba ta da wata duniya banda wannan gidan.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannan kuma Qur'ani ya ce wa mata wa qarna fi buyutikunna. To kalmar wa qarna fi buyutikunna na ana so ta ji babu inda za ta samu natsuwa da kwanciyar hankali sai in tana cikin ɗakinta.
Gaskiya ne.
In ta je gidansu ta ji kamar akan wuta take, in ta kai wa ƙawarta ziyara ta ji kamar kan ƙaya take, ba za ta ji ta natsu hankalinta ya kwanta ba sai ta dawo cikin gidanta. Yadda ake buƙata kenan kamin ta yi aiki da wannan aya wa qarna fi buyutikunna. To ashe idan haka ne akwai bukatan su kuma mazaje ku ga cewa kun tausaya wa wa'annan bayin Allah, kun nuna musu ƙauna da soyayya, kun rinka zuwa musu da usulubai na nishaɗi. Akwai wani bawan Allah yana bani sha'awa ƙwarai da gaske in kaga yadda yake hulɗa da matarsa. Abokina ne, wani lokaci sai ya ce wa matarsa yau fira za mu yi da ke, irin firar da muka saba yi idan na je gidanku fira. Ta ce to zai sha ado, rigarsa da tafi kowace kyau ita zai ta saka.
Wane mutum.
Ita ma ta sha ado, ta sha kwalliya, ta yi make up, ga jambaki, ga barbaɗa kumatu, ga dangwala goshi, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ga waye. Haka za ta sha ta kashe ɗauri, ta sha turare a cikin gida, a shimfiɗa tabarma a tsakar gida, a ɗan aje robar ainihin wato roba ta ruwa mai sanyi da ɗan juice da ɗan kofi, kamar dai ya je gidansu yadda za a zo a fira.
To fa. Kamar dai ya je.
Saboda haka zai fito ya zauna, ita kuma ta fito da ɗan rangwada rangwada da ɗan kunya irin ta budurwa saurayi ya zo gidansu, ta zo a ɗan zauna tana ɗan kallon shi da ido, tana ɗan dariya, tana kau da kai.
Kaga malam wata irin rayuwa ce fa suka canza gaba ki ɗayan ta yanzu kaga.
Wato sai ka ga cewa abun ya ba da sha'awa, ya ba da nishaɗi, sai ka ga zama ya ba da sha'awa.
Gaskiya ne.
To irin zamantakewar da ya kamata a samu wato ainihin ana samu tsakanin wato ainihin ma'aurata. Shi yasa za ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tafiya sai ya ɗauki matar sai ya tafi da ita, ta samu canji na environment.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da tana cikin gida, yanzu an ɗauke ta an yi tafiya da ita, za a ƙara samun shaƙuwa, sannan za a samu canjin wuri, za ta numfasa ta shaƙi wata iska a wani wuri. Saboda muhimmanci abu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙuri'a yakan yi a tsakanin matansa, wacce ita ce ƙuri'ar ta faɗa a kanta sai ya zama ita ce wacce za a ainihin wato ɗauka a yi tafiya tare da ita.
Allah akbar. Allah. A yi tafiya.
Wannan shi zai nuna maka muhimmancin samun canjin yanayi da environment. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sai ya ce wa matarsa ta tashi a yi gudu, a yi tsere tsere, a ga shi da ita wa zai tsere wani.
Allah. Allah.
Aisha radiyallahu anha tace mun taɓa yi ina amarya na falle da gudu na wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace daɗi na wuce annabi wajen gudu, ranar na rinka dariya, na kwana da farin cikin da ba zan iya lissafa ba.
To ka duba gani, ka duba gani.
Tace annabi ya bar ni sai da na cikar ɗaki, ya ce to yau ma a ƙara. Aka zo aka yi on your marks ready go. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya falle da gudu sai ya wuce ta.
Allah.
Da ya kalle ta sai ya ce mata hazihi bitilk.
Bitilka wane mutum.
Da muna 1-0 yanzu an koma 1-1.
Wato rayuwa ce mai ban sha'awa ta cikin nishaɗi.
Subhanallah, subhanallah,
Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanka shi kaɗai, wani lokaci ya ce wa matarsa su yi wankan tare, saboda a nau'antar da me?
subhanallah.
A nau'antar da soyayya. Shi yasa za ka ga mafi yawan hadisai da suke magana kan wankan janaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk daga matansa aka samu, saboda tare suke yi.
Daga matansa aka gaskiya.
A wankan ma za ka ga akwai nishaɗi. Ta ce hannuwanmu yana haɗuwa a cikin wato ainihin bokitin da ake ɗebo ruwan.
Subhanallah, subhanallah.
Wata in tana ba da labarin wankan ta ce sai annabi rinka yi da sauri da sauri, abin cikin nishaɗi. In na ga ruwan zai ƙare da rinka masa ishara da Ali bar mu haka, bar mu haka.
Wani mutum.
A wankan ma akwai ƙauna da soyayya da nishaɗi a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci ya ci abinci shi kaɗai, wani lokaci ya ci abinci tare da matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ta ce har gurgure gurguren kashi muke yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Subhanallah.
In na gurgura in miƙa masa ya gurgura, ya miƙo min in gurgura in miƙa masa. Ta ce idan zai gurgura sai in sa ido in ga ina zai sa bakinsa. Ta ce sai in ga ya sa bakinsa daidai inda na sa bakina.
Ajib, subhanallah.
Ta ce sai in ji wani irin daɗi ya kama ni, na rasa inda zan sa kaina.
To ka duba gari, ka duba gari. Kaga subhanallah. Dole rayuwa ta yi daɗi gaskiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta kiran sunan matarsa yakan canja nau'i nau'i domin a samu sabuntarwa. Wani lokaci ya ce mata Aisha, wani lokaci ya ce mata ya Humaira. Humaira yar jawur jawur, kai ka ji sunan ma, wato yar, wato very beautiful, abin da ban sha'awa.
Subhanallah.
Wani lokaci ya ce Aisha, ya ce Aish, ya ce ya Aish, ina Jibril ya qara'u alayki salam.
Aish. Subhanallah, subhanallah.
Aisha ta ce ma na rasa wanne ya fi daɗi.
To ka duba gani irin sunan yadda aka taƙaice shi.
Shin sallamar gaisuwar Jibril da aka ce Jibril na gaida ni ita ce tafi daɗi, ko da annabi ya sa style a sunan ya ce ya Aish?
Subhanallah. Ka duba gani. Subhanallah.
Wato wannan shi zai nuna maka irin uslubi na ƙauna da soyayya da nau'antar da ita.
To gaskiya dai ya kamata.
Wannan ne dalilin da ya sa hatta a wajen kwanciya ta auratayya, kamar yadda muka ce ana iya samun irin wancan futur, wato aljinsi, wato ya zama na hatta sha'awa wajen kwanciya tsakanin mata da miji da biyan bukatan aure, kaga ya ƙara yin rauni, ya ja baya.
Na'am.
Akwai rashin sabuntarwa, rashin sabuntar da uslubi, rashin sabuntar da yanayin, da rashin sabuntar da environment ɗin.
Ma'ana wannan kamar wani dalili ne kenan na daban ke.
Shi ma wannan yana daga cikin abin da yake haifar da irin wannan wato ainihin fito.
Abin da yake ƙara jawowa.
Shi yasa addinin musulunci ya bar ƙofar a buɗe, saboda Allah da ya halicce mu ya kawo mana addinin da ya dace da yanayin rayuwar mu. Ya san idan aka sa ka'ida, aka dabaibaye, aka takura, aka ce kaza kaɗai za a yi, za a samu lokacin da abin zai fita kanmu, mu gaji da shi.
Allah.
Abu ne da ke da alaka da rayuwa kuma gaba ɗaya. Sai Qur'ani ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wa taqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin.
Subhanallah. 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 Allahu akbar.
Allah ya ce nisa'ukum, matayanku, harthul lakum, gonaki ne a gare ku. Yadda lambu gona ke da ban sha'awa haka suke.
Subhanallah.
Yadda ake shuka a gona haka ake shuka 'ya'ya a cikin wannan gona.
Subhanallah.
Nisa'ukum harthul lakum. Allah ya ce fa'atu harthakum, ku zai kewa wannan gona ta ku anna shi'tum, ta duk yadda ku ga dama.
Allah.
Shi yasa Islam bai hana ka yi kwanciyar aure tare da matarka a tsaye ko a zaune ko a tsugune ko a kwance ko a kishingide ko a rigingine ko a durƙushe ko a duk kowa an ba da dama. Sai dai abin da aka ce kai ka zo mata ta matantakarta. Wannan ita ce doka da addinin musulunci ya saka, kuma kar ka zo mata tana haila. Amma bayan wannan, wani style aka yi, wani irin yanayi aka yi, babu abin da addinin musulunci ya haramta.
A duk a taimaka ne a ɗauke maka waccan gundurar waccan.
Domin a ɗebe maka waccan gundurar. Idan aka bari aka ce usulubi da kai za ka amfani da shi, zai kai lokacin da zai gundure ka.
Gaskiya ne.
Amma idan an ba da dama, kowane irin usulubi wanda yake shi zai ƙayatar da kai, ya ƙayatar da ita, ya tada sha'awar ta, ya tada sha'awarka, musulunci ya ce ya yarda da wannan, ya amince.
Gaskiya ne.
In zai zama one side locomotion, in zai zama wheelbarrow variation, in zai zama dog style, in zai zama acrobatic display, in zai zama woman astride, ko ma menene, musulunci ya amince. Amma ka zubar ta matantakarta, kuma ka zo mata ba a lokacin da take cikin jinin haila ba. To ana buƙatan a sabuntar yanayin ma, a rinka sabuntar da shi.
Kai malam.
Idan wata ran an yi dindim, wata ran hasken wutan ba mai ƙarfi ba, wata ran ya zama an ɗan sa turaren wuta, ɗakin yana cikin ƙanshi, wata ran ya zama an ɗan fesa wani ɗan spray. Sannan shi karan kansa gadon, kar a bar zanin gado guda ɗaya, ka samu zanin gado guda ɗaya, mace zanin gado guda ɗaya mai gida ya barta da shi. Allah ya buɗa masa, yana da wadatar da zai siyo mata zannuwan gado da yawa a rinka canjawa, amma ba zai iya yi ba saboda ƙauyanci da rashin sanin addini da tsabar jahilci, wanda Islam bai da shi ba.
Subhanallah. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Wanda shi gado kansa, yanayin gyara shi da aka yi da kimtsa shi da aka yi da sabuntar da shimfiɗinsa yana daga abin da yake ƙara jan hankalin ɗan adam da jan sha'awar ɗan adam, kaga cewa wato ainihin wato an biya buƙata ta aure ta hanyar da ta dace.
Jan hankali. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau a sa wani zamanin gado mai ja, gobe ka samu wani kore kore mai wani tabbara tabbare, jibi ka samu wani fari mai hoton fulawa fulawa, ka samu wani shuɗi mai wani ɗigo ɗigo ruwan ɗoruwa, gata ka samu wani mai kore mai, sai ka kamar ɗaki sabo aka sake canjawa.
Ko sai ka kamar wani ɗakin ne sabo kake shiga. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ka ga ya ƙara ba da nishaɗi, ya ƙara ba da sha'awa. Labulen ɗaki in an samu wadata a canja. Labule kawai za a canja wa ɗaki, in ka shigo sai ka ji ka samu new environment.
Gaskiya ne.
Wannan duka yana daga cikin abin da ke magance irin waccan ƙosawa da muka ambata a baya, wato ainihin wato nau'anta uslubi na ainihin zamantakewa da soyayya da ƙauna. Kwano da ake sa miji abinci a ciki a rinka canjawa.
To malam.
Kar a bar miji da langa tuwo da miya shekara 3 a ciki ake zuba masa abinci a ciki.
Laga guda ɗaya.
A'a, wata ne ya zo ya samu wata kula haka an ɗan canja, wata ne ɗan samu wasu womas haka nan an ɗan canja. Kai kuma Allah ya buɗa maka, ka bata abin da za ta je ta siyo, ka bata abin da za ta je ta siyo, a rinka canjawa.
Gaskiya ne. Don wani zubin matan suna complaining gaskiya cewar mazan su ne ba sa taimaka musu gurin wannan. Tana yauwa tana buƙatar ta ɗan canza ɗin, kuma ga yanayi ita tunda da a taskake take a gida, ba fita take ba, ba ta da kuɗin da za ta iya zuwa ta je ta wannan.
Yawanci matsalar daga nan take samuwa.
So kuma sai ka ga ana ta gogoriyo, ana ta yauwa, to ko wani da halin nasa da komai.
Da ma bai da hali da sauƙi sai mu ce Allah ya ce ta yi haƙuri. To amma yana da halin da zai iya yi.
Ana sai ya kama faɗa a wannan almubazzaranci ne, ba gashi nan ba, shi me shi wannan ɗin da za a ce sai an canza shi da sauransu.
To shi duk bai gane cewa
To kaga wannan kidahumanci ne gaskiya, ina ga da rashin ƙwarai ko malam, da rashin sanin fahimtar mecece ainihin rayuwar auren gaskiya.
wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To wannan yana daga cikin abin da ke zai ba sha'awa.
Wanda shi in aka canza masa abun yana yauwa, in ta canza ɗan kaya haka ta samu ɗan ƙuƙuta, ta samu wannan ta canza, yana kai maman wance ya aka yi ne aka samu wannan kaza, yana ɗan dashar baki. Ko abu ta ga haka ta ɗan gyara masa a ɗakin su, amma shi kuma ya ɗan ba da abun da shi kuma zai wannan, sai ka ga ana ta samun matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu dai.
Abiyar abiyar.
Malam, a gurguje ga lokaci yana hararan mu, dalilan nan gaskiya suna da yawa, kuma wanda sanin su yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka gurin kashe wannan matsala.
Kuma shi ne ƙashin bayan darasin dama.
To ban sani ba malam, ko ƙari akan wannan a gurguje haka ba tare da faffasa su ba, akwai wasu dalilan da kuke ganin cewar suna ɗaya daga cikin abin da ke haifar da gundura a rayuwar ma'aurata?
Akwai dalilai da suke ƙara haifar da gundura wato ainihin wato a rayuwar ma'aurata.
Na'am.
Wato idan aka samu wato rashin haƙuri da yafiya wato tsakanin ainihin wato ma'aurata, yana daga cikin abin da yake kawo gundura. Wani mai gida zaka same shi da zafi, shi ruwan zafi ne in ka ɗebo bakinka.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Sannan duk ƙoƙarin da take yi da ta ɗan yi kuskure guda ɗaya ba zai iya ba da uzuri ba, ba zai iya ɗaga ƙafa ba. Ya rinƙa bala'i kenan. Shekara guda ana zuba masa ruwa a buta, amma ran da ya ɗaga buta ya ji babu ruwa sai ya yi bala'i a cikin gida. Kaga wannan babu adalci a ciki.
La hawla.
Ta yi wata 3 tana masa abinci yana daidai, ran da aka samu kuskure gishiri yawa ko barkono yawa sai an yi bala'i a cikin gida. Shi kawai ɗan bala'i ne, shi bai kallon alkhairi, shi kawai da an ce kawai ga wani abu ba daidai ba da aka shi, a nan ne mazantakarsa za ta tashi, a nan ne zai tada bala'i da rikici a cikin gida.
Subhanallah.
To wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Ƙarshe irin wannan yakan kai har zuwa ga zalunci. Menene ke kai zuwa ga zalunci? Shine ta yi daidai ba zai yaba ba, amma da an samu kuskure kuma sai ya yi ƙorafi.
Subhanallah.
Kaga an samu zalunci. Sufyan ibn Uyayna yana cewa zulman li akhika an tazkura aswa ma ta'lamahu minhu wa taktuma khairahu. Zalunci ne ga dan uwanka ka ambaci wato mummunan abun da ya aikata amma alherin shi ka ɓoye ba za ka ambata ba. Kenan mai Sufyan ibn Uyayna yake nufi? Misali yau ka zo ka samu mace ta yi maka abinci barkono yayi yawa, ka ci abinci kana tari kana shan ruwa kana faɗa kana kin san ina da ulcer, kin zo tana wallahi mai gida kuskure aka samu ba da gangan ba ne. To ya ba da gangan me kike nufi?
Subhanallah.
Wani ya ɗebo barkonon ya zuba baki kika sa da hannunki ba? Ka dai ci gaba da bala'i a cikin gida. To gobe kuma sai ka zo sai ta miyar sai ta daidai, ka ci ka ji ba ta yi barkono ba, sai kai shiru, to ka zama azzalumi. Musulunci bai yadda ba. Tunda da jiya kai magana yau ma dole sai ka yi.
Sai ka yaba.
Sai ka kira ta ka ce Zainabu, ta ce ki ci zo, ta zo zauna a nan gurin. Kin san wani abu? Ta ce a'a. Shi jiya kin yi abinci barkono yayi yawa ina ta bala'i. Ta ce to mai gida ai kuskure ne. Ce wallahi na san kuskure ne, kin san ulcer nake da shi, da na ci barkono na sai in rasa inda zan sa kaina, shi sai ka ji ina ta miki musifa jiya, amma yau miyar ki nan tamun daidai wallahi yadda nake santa, barkono bai yawa ba, ta yi daidai yadda nake so.
Subhanallah. Sai ka ji tana wani ɗan murmushi haka ɗan.
Sai ga ta dan murmushi, kuma wallahi na ji daɗi, Allah ya miki albarka. Ta ce amin. To kaga jiya ta yi ba daidai ba, ka kushe ta ji haushi. Yau ta yi daidai ka yaba, ta ji me?
Daɗi.
Ta ji daɗi. To yanzu ka zama mai adalci, ba za ta ƙosa da zama da kai ba.
Gaskiya ne. Ai malam, wannan ma zai ja ta, sai ma ka ji a lokacin tana ba ai dan ma yau yaro ma yana mana kuka ne ma ai kaza kaza.
Eh, kuma markaɗan ba a yi irin wanda nake so ba.
Yau to kaga yau gobe Allah kai mu kuma yauwa duk wani yauwa ta ƙara ta inganta.
Za ta ƙoƙari ta ga cewa mata inganta fiye da yadda.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma irin wannan ɗabi'a ta mazaje ta koyaushe duk abin da aka yi na alkhairi ba a gani ba a faɗa, sai dai kullum bala'i jira ake kawai ta yi kuskure, a lokacin kuskuren shi za a kamo. To wallahi duk yadda aka yi yau da gobe sai ta gundure ka, sai ka gundure ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka ita ma mace, akwai matar da ita kuskuren miji kawai take so ta kama.
Ita babu ruwanta da alkhairin miji, babu ta ganin mai miji ya tare, shi ke kawo abinci, shi ya tana da gidan da take zaune a ciki, ko nashi ko yana biya haya, shi ke cefane, shi ke ɗaukar nauyin yara, ya biya kuɗin makaranta, ya yi nufin, ya biya kuɗin makaranta, tan an kawo bil na wutar lantarki shi za a kawo ya biya, ya biya bil na ruwa, wanda ba lafiya shi zai yi.
Duk matsalolin rayuwa gaba ɗayansa ya sani.
Amma ita da ta ɗan zo da wani abu kaɗan take buƙata a mata ba yi ba, to shi kenan ko bala'i ya tashi a cikin gida.
Subhanallah.
Da an samu ɗan kuskure kaɗan wanda mai gida yi, sai ta manta da duk waɗannan alkhairan nasa, sai ma ta nuna kamar bai taɓa yi mata alkhairi ba. Wanda irin wannan matar ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba a ranar tashin alƙiyama.
Subhanallah.
Kenan wato irin wannan ɗabi'ar, duk mijin da yake da irin wannan matar to sai ta gundure shi. Lokaci ɗaya sai ya ji ya tsane ta, sai ya ji bai santa. Idan ma ba Allah ya ba auren tsawon kwana ba, to da wuya ka samu ya ci gaba da rayuwa da irin wannan mata. Wannan yana daga cikin abin da ke kawo gundura a zamantakewa ta aure.
Na'am.
Har yanzu yana daga cikin abin da ke kawo gundura da zamantakewa ta aure shine rashin kula da abokin zama. Me nake nufi da rashin kula da abokin zama?
Na'am.
Akwai matar da za ka ga bata damu da miji ba, yana nan bai nan bata damu ba. Wai ita mai hujjata shine ayyukan gida sun ɗauki hankalinta. Ai akwai shara, ai akwai lura da yara, ai akwai menene.
Ce yara, gaskiya.
Mai gida zai shigo cikin gida tana shara, yayi sallama, wani sai ya sau uku ma ita bata ma je sallamar da yake ba. In ta yi ƙoƙari ne tana sara ta amsa, ko kallonsa ba za ta yi ba. Ga 'yan ledodi ya zo da su, ya dan wuce fa ne ya siyo abubuwa, maimakon ta zo ta karɓa, haka zai zo ya wuce cikin gida, ya shiga ɗaki, ya aje, ya zauna bakin gado, ya miƙe, ya rasa me zai yi. Sannan sai ya kwala mata kira ta asubi, sai ya kira sa uku. Ta ce menene? Ki zo mana. Ta ce to.
To ba ga ina shara ba ne gani zuwa.
Eh to sai in ya shigo ya zo, wai na shigo ko ban ga kin zo kin tare ne, to ba ga me nake ba, ko haka za a bar gidan baki su shigo su ce gidan kaca kaca, ko kuma baka san yanzu in na gama sharan ga yaran nan ba musu wanka ba, lokaci na kurewa zan dora girki, kai baka san ayyukan da muke fama da shi a cikin gidan nan ba, dama saboda wannan ne kake, to faɗi me kake. To a lokacin ta saurari sakonsa a gaggauce ta je, wai ita ta yanzu ba shine mijinta ba, wayannan aikace aikacen na gida su ta aura, yanzu yanzu ne mazajenta.
Yauwa su ta gaskiya.
Sai ya zama na ba ta ba miji irin kular da ya kamata ta bashi.
Haka.
Kaga butar miji yara na bolla ita a tsakar gida, idan yayi magana ta ce to ya za a yi, yaran za a kora ko menene za a yi. Kuma abin da zai baka mamaki, da yau zai ce zai mata amarya, sai ka ga ma yanzu ba wannan buta ba, sabuwar buta za ta je ta siyo mashi, ta canja sabon labule, wai yanzu kuma tana so ta yi kirki bayan ta riga ta makara.
A to ai za ta yi ta siyo.
Wannan yana daga cikin abin da ke sa miji mace ta gundure shi, ya ji bai sha'awar zama da ita.
Gaskiya ne. Saboda gara yayi zamansa a waje ana ta wannan hirar.
Ya fi mashi sauƙi.
In ya dawo daga kasuwa ya aiko da abin da ya siyo ɗin a waje ya zauna kawai a gaisa.
Shi yasa za ka ga mai gida ya zo yana waje, in an fira daga wannan majalisa zuwa waccan majalisa, in an tashi daga nan ma akwai wata majalisa da zai zauna, saboda bai ma sha'awar ya shigo cikin gidan, saboda in shigo cikin gidan me zai yi? Akwai mace a gidan kamar babu ita, in ya zo ya samu bacci take yi, ba wata lura, ba wata kula, ba ta san yadda za ta tarbe shi ta tarere shi ba, ba ta sanya za ta cusa masa ƙaunar zama a cikin gidan da ƙaunar zama tare da ita ba. To wannan illa ce babba. Haka su ma daga gefen mazajen ana samun irin wa'annan. Za ka samu wani namijin wato wai shi ayyukan ofis sun dame shi, ya waye waye, duk sanda zai shigo mata cikin gida to a wani wujuji zai shigo mata cikin gidan, tana magana yana ansawa sama sama, a kawo masa abinci ya ci, ya hau gado ya kwanta, da ta mai magana ce ki rabu da ni, kin san aikin da na sha fama da shi a ofis tun ƙarfe kaza da kaza nake ganin baki, ku matsala ku kenan, mutum a ofis bai huta ba ya shigo cikin gidansa kuma a zo a ce za a dame shi don surutun banza da wofi. Saboda haka bai da lokacin da zai taɗi da ita, bai da lokacin da zai nuna mata soyayya, bai da lokacin da zai nuna mata ƙauna, bai ma san damuwarta ba, bai ma san wani hali take ciki ba. In tana da matsala sai dai ta faɗa wa ƙawaye, kuma yawancin ƙawayen nan ba shawara ta ƙwarai za su bata ba.
Gaskiya ne.
Maimakon da shi ya kamata a kawo a matsayinsa na mai gida ya warware matsalar, ya nuna yadda ya kamata a yi, to sai ya zama na yanzu matsalar da ta dame ta dole anguwa za a yi tallarta, dole ƙawaye za ta gaya wa su, kuma abin da suka dama suka faɗa mata kan shi za a ɗora, sai ga tarbiyyar matar ta zama abin da ta zama.
Shi zai warware mata matsalar. Gaskiya ne. Subhanallah.
Irin wannan mai gida za ka ga 'ya'ya bai da lokacin su, ba su da lokacinsa, ba su ma san shine babansu ba. Yaro yana matsuwa kusa da shi ya daka masa tsawa. Idan ya shigo cikin gida ya dawo daga wajen aiki, yara sun taro shi, yana ma wani hararsu, yana wani muzurai. In ya shiga ɗaki yara suka shigo inda yake ce kai ku fita ku ba mutane wuri.
Subhanallah.
Saboda haka babu wata shakuwa tsakaninsa da yara. Wanda Annabi Yusuf alaihi salam saboda shakuwarsa da mahaifinsa, mafarki ma in yi da dare da safe sai ya zo ya gaya uban, baba na yi mafarki kaza, saboda tsabar yadda ya shaku da uban. Domin ba shakuwa babu abin da zai kai wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mafarki kawai zai zo ce ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Uban ya kalle shi ce ya bunayya la taqasus ru'yaka ala ikwatika fa yakidu laka kaida.
Ru'yaka
Saboda tsabar shakuwa tsakanin shi da 'ya'yan nashi, mafarki ma sai sun gaya mashi. To idan a yaro abin da ya gani a mafarki ma zai zo ya gaya wa babansa, me kake tsammani abin da ya gani a farke?
Ina kuma gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan rashin kula, wannan ko oho, to yana daga abin da ke kawo mace ta ƙosa da mijin, ta gama kaman ba miji take da shi ba.
Gaskiya ne.
Idan mata ce ba ta da kula ga mijin, wannan yana daga abin da ke kawo ya ƙosa da ita, ya zama bai damu da ita ba.
Shi ma haka ne.
In bai sa'a ba, daga nan sai ya fara jin daɗi idan yana taɗi da mai doya da ƙwai a kasuwa. Idan ba a sa'a ba, da cinya da haƙarƙari, kamin ka ankara sai ka ga an samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa.
To malam, gashi mun ɗauko bayanai masu kama hankali gaskiya, masu daɗi, sai dai kuma lokaci ya mana halin nasa, amma ina ga insha Allahu za mu tsaya a nan gurin. Kusan gaba ta gaba insha Allahu za mu ci gaba da tattauna ne akan hanyoyin da ya kamata a bi a warware waɗannan matsaloli insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara basira kuma. Masu kallon mu, kusan a nan za mu dasa wannan shiri aya insha Allahu ta'ala, sai kuma haɗuwa ta gaba bi iznillahi ta'ala. A madadin gidan wannan TV mai tarin albarka, wato Misal Hausa TV, da kuma abokan aiki na da suka sada ni da ku har kuka ga wannan shiri zo muku yadda kuka gan shi ɗin nan. Ni da na gabatar da shirin, Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.